Akwai yiwuwar daga yanzu cikin daren nan zuwa safen nan yaƙi zai iya barkewa tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci. A daidai inda ƙasar Amerika take ƙara turo jiragenta daidai jan layin da Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce idan suka sake suka tsallaka wannan layin, to fa za su ci gaba da mai da manya-manyan martani akan manya-manyan jiragen ƙasar Amerika da suke ji da su wajen ƙoƙarin yadda za su yi su kutsa ko kuma ce su buɗe bakin ruwan Hormuz. Wannan da kuke gani hafsan sojojin ruwa ne na Jamhuriyar Musulunci, inda ya fito ya ce ya faɗa a bayyane kuma ya jaddada wa sojojinsa na kan ruwa akan cewa daidai da taku ɗaya ƙasar Amerika ta riga ta gitta wannan gurin, za ku ga ga jirgin yaƙin ƙasar Amerika nan a daidai inda Jamhuriyar Musulunci suka ce musu kar su sake su shigo wannan gurin. Kuma ga za ku ga ƙananan jirage na Jamhuriyar Musulunci, ƙananan jirage na yaƙi wanda sojojin suke sintiri a wannan gurin, inda shugaban hafsan sojojin ruwa na Jamhuriyar Musulunci ya fito ya tabbatar wa sojojinsa cewa, ko kuma ya tabbatar wa da ƙasar Amerika cewa idan suka sake suka tsallake wannan yankin gurin, ko kuma suka yi ƙoƙarin cewa za su tsaga wannan gurin, duk da ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ƙananan jirage da kuma missile missile da aka kafa da kuma jirage masu tafiya a ƙarƙashin ruwa, da cewa idan suka sake suka tsallaka wannan yankin da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun riga sun zo daidai gurin sun taru, kuma sun ba su umarnin cewa su koma, sun ki komawa, kuma jiragen ƙasar American ƙara tunkuɗowa suke na ƙoƙarin yadda za su yi su shiga wannan gurin. To a yau yau ɗin nan dai shugaban hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci ya fito ya tabbatar da cewa taku ɗaya idan suka ƙara a wannan gurin, ya ba sojojinsa umarni akan su fitattaki wa'annan jiragen. Duk da ƙasar American tana tunanin cewa ta kawo jiragen sa hatsabibai wanda take ji da su, musamman wa'annan fararen jiragen wanda take ganin cewa jirage ne wanda suke da abin kariya kuma suke kakkaba, suke da abin kariya, suke control da makamai. Duk da shekaran jiya, ko kuma ce shekaran jiya, Jamhuriyar Musulunci ta harba ƙwaya ɗaya daga cikin su. To a yanzu ga manya-manyan jiragen nan, kuma ga manya-manyan jirage da suke ƙoƙarin turo su, saboda jirage ne bayan wanda suke wannan gabar, akwai wanda kuma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a ƙasar America ta ƙara taso da su da kuma dubunnan sojoji wajen yadda za su yi da ƙarfin bala'i su kutsa. To a wannan ne muke gaya muku cewa tsakanin yanzu da cikin daren nan ko kuma zuwa gobe, to yaƙin kan ruwa zai fara ɓallewa fa. Duk da muna tunanin cewa yaƙin zai tashi ga baki ɗaya kai tsaye ne, ko kuma in ce ana shirye-shiryen sai zuwa wani lokaci da ake ganin cewa musulmai suna cikin ibada, saboda su daman kun san da cewa suna fara yaƙin su ne daidai lokacin da za su jawo Jamhuriyar Musulunci bakin jini. Duk da dai ba wannan post din na so yi ba, zan yi post na biyu akan yadda za a yaƙi, yadda yaƙin zai barke ga baki ɗaya. Amma dai a cikin daren nan ana tunanin cewa kan ruwa, yaƙin kan ruwa zai iya barkewa cikin daren nan ko kuma zuwa gobe goben nan, saboda Jamhuriyar Musulunci ta tara sojojinta kuma ta ba sojojinta makamai, ta ba su umarni, kuma sannan ta jaddada wa ƙasar America suka riga suka shiga wannan gurin da ta ce musu kar su shiga, to za su buɗe musu wuta ne kafin kuma a zo a ga ya za ya fara yaƙin sama. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai zai iya kasancewa daga yanzu nan cikin daren nan, saboda a yanzu umarni aka ba su idan suka katsa wannan gurin, saboda ga sai sun zo daidai gurin amma sun tsaya, kuma ga sojojin Jamhuriyar Musulunci suna yawo suna sintiri suna musu gargaɗin su koma. To idan suka ƙara taku ɗaya ko taku biyu suka shiga wannan daidai gurin da Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci cewa kar a shiga, to an ba sojojin umarni, daga nan za mu fara ganin yadda za a dinga barar da kwalayensu suna nocewa a cikin ruwa. To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
The operation is over. Epic Fury is President notified Congress. We're done with that stage of it. Okay, we're now on to this.
Ƙasar Amerika a hukumance ta fito ta tabbatar wa duniya cewa ta janye daga wannan yaƙin gabaki ɗaya, kuma ta ba da umarnin cewa su a jiragenta su janye. Daga yanzu ba wani sauran yaƙi tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci, haka kawai salin alin. Amma kuna ganin da gaske ne? Ƙarya ne. Wannan Marco Rubio ne wanda ya fito ya sanar da ɗazu-ɗazun nan, kuma Trump ma ya fito ya sanar a shafinsa akan cewa babu wani sauran yaƙi da Jamhuriyar Musulunci, ya haƙura, zai ma janye sojojinsa. A daidai lokacin da suke faɗan wannan magana da kuma wannan labarin da ya fito, a daidai wannan lokacin fa a labarin da yake zuwa mana ana nan ana fafatawa, ana tunanin ma cewa an ɓarar da jiragen ƙasar America da dama a cikin daren nan. Amma kuma a wannan lokacin suna fitowa suna nuna duniya cewa sun janye. Wato mutane ne wanda idan suka hango faɗuwa sai su ce sun janye, ko kuma su ce ma ba a yi yaƙin ba. Amma kuma a lokacin da suke magana sai kai suna magana sun janye. Idan suka samu nasara kuma ya su fito da su nuna duniya irin nasarar da suka samu. Idan kuma suka faɗi kuma ya su fito su ce ƙarya ne, ba wani jirgin su da aka harbe ko kuma aka notar, kamar yadda Trump ya faɗa ba a notar da jiragen su guda biyu ba a shekaran jiya. Kuma daga baya ga bidiyoyi sun riga sun fata inda suka ce sun notar da jiragen ƙasar Iran guda shida. Iran ta fito ta ƙaryata, ta ce idan akwai bidiyo su fito su faɗa. To abin ya gagara. To a cikin daren nan da tafiya ta yi tafiya, tsamari yayi tsamari, jiragen ƙasar America suka zo gab a daidai wannan lokacin.
A labarin da yake zuwa mana, tana nan ta bare, ana nan ana tabarar da jiragen ƙasar Amerika a cikin daren nan. Kuma a daidai wannan lokacin sai ga shafukan Trump da kuma ga Michael Rubio, shi ma ya fito ya tabbatar da cewa sun janye, yanzu ba maganar faɗa. Amma kuma su mutane suke rainawa hankali. Idan suka yi nasara a cikin daren nan, gobe sai dai ku ga suna ɗauko bidiyoyin jiragen Jamhuriyar Musulunci ko kuma ga sunan sun wuce a bakin ruwan Hormuz. Idan kuma suka ƙi nasara, idan Iran ta fara nuno jiragen da aka dinga notarwa, ta dinga notarwa, ko kuma ta samu nasara, su fito su ce ƙarya ne. Wato mutane ne wanda kawai sai Allah. A labari na biyu da yake zuwa mana kuma, a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a wasu sassa ɓangarorin ta ana jin karan fashe-fashe, wato iya defense yana ƙara wasu makamai wanda ana tunanin cewa kamar hari aka kawo, amma ba a tabbatar ga ƙasashen da suka kai hari ba. Amma a cikin daren nan a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci kuma tana nan tana mai da martani a bakin bodar ta da suke bakin boda da Syria, wato inda Kurdawa suke, wanda ana tunanin cewa daga nan harin ya bullo. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai zai iya kana ko kuma zai iya kasancewa. Allah ya ɗauka musulunci.